Za mu yi amfani da wannan dama, Kiristoci da suke zaune a wannan jiha, mu musu murna, mu sake kira gare su da dukkanin al'ummar Kano a zauna lafiya da juna. Mu Alƙur'ani ya riga ya nuna mana saɓanin addini baya kawo tashin hankali. Shi addini 'yanci ne, kowa yana kan abin da shi ya yi imani da shi, kuma addinin Musulunci bai zo don ya tilasta wa wani ya shiga wani addini ba. Saboda haka muna wa Kiristoci murna, muna fata da hakimai da dagatai da masu unguwanni za su tabbatar cewa an ci gaba da kare haƙƙinsu, an musu adalci, kuma an ci gaba da zama lafiya. Za mu yi amfani da wannan dama, Kiristoci da suke zaune a wannan jiha, mu musu murna, mu sake kira gare su da dukkanin al'ummar Kano a zauna lafiya da juna. Mu Alƙur'ani ya riga ya nuna mana saɓanin addini baya kawo tashin hankali. Wanda yake kan addininsa, idan bai cuce ka ba, idan bai kore ka daga gidanka ba, bai kashe ka ba, bai muzanta maka saboda addininka ba, Allah ya ce a yi musu adalci, su ma a kyautata musu. Saboda haka duk inda ake zaune da Musulmi da Kirista a jihar nan, muna fata za a zauna lafiya. Duk 'yan Kano ne, abin da yake na ci gaban duniya na al'umma su haɗa kai su kawo ci gaba. Shi addini 'yanci ne, kowa yana kan abin da shi ya yi imani da shi, kuma addinin Musulunci bai zo don ya tilasta wa wani ya shiga wani addini ba. Saboda haka muna wa Kiristoci murna, muna fata da hakimai da dagatai da masu unguwanni za su tabbatar cewa an ci gaba da kare haƙƙinsu, an musu adalci, kuma an ci gaba da zama lafiya.